Assalamu alaikum. Wato tambayoyi biyu a gurguje. Tambaya ta farko ita ce, wai shin a wannan tambayoyi ne aka tuturo, kowace ƙasa za ta iya shiga wannan haɗaka ko kuma yarjejeniyan tsaro da aka yi tsakanin Pakistan, Saudi Arabia da Turkiya? Kowace ƙasa za ta iya shiga a Gabas ta Tsakiya ko kuma wajen Gabas ta Tsakiya? Tambaya ta biyu ita ce, kwanan nan an ji bangaren Iran da bangaren America, wato Donald Trump, sun fito suna claiming, wadda ke Iran ita ta fara maganar cewa dole sai a mata biyan diya saboda damage da aka yi mata da sauransu, inda shi kuma muka ji Donald Trump ya fito yana cewa shi ma America za a mata biyan diya, wato compensation kenan, saboda mutanen da aka kashe da waye waye kaza kaza. To, na farko dai a gurguje, wato tambaya ta farko, wato kowace ƙasa za ta iya shiga wannan defense pact ɗin, wato yarjejeniyar tsaro tsakanin wannan ƙasashe uku a Saudi Arabia, Pakistan da Turkey? Quad OK sun nuna kowace ƙasa za ta iya shiga on paper, kowace ƙasa, sanda sun ce wato haɗaka ne na kariya, ba kuma na kai attack ba. Kuma sun specifically sun ce ba sun yi wannan abun ba ne saboda Iran ko Israel ko wata ƙasa, a'a, sun yi ne don su kare kansu. Sannan kowace ƙasa da wanda ke a yanzu haka mun ga wato shirye-shirye kammala kaf, a inda ita ƙasar Egypt da saura kiris za ta rattaba hannu akan wani yarjejeniya. Ita da next country ita ce ƙasar Egypt za ta shigo cikin wannan haɗaka. An riga an gama shirye-shirye, ana jira ne kawai a rattaba hannu. Wanda ke in kuka lura, wannan haɗaka ɗin akwai manyan ƙasashe, a wato a kowanne me zai kawo. In kuka lura, kowanne cikin su yana da abin da zai kawo. So in za ka shiga wani haɗaka ɗin, dole a yi la'akari da me za ka kawo cikin wannan yarjejeniya ɗin. Misali, Saudi Arabia ita ce financial muscle, wato ita ce za ta kawo dukiya cikin wannan haɗaka ɗin, wanda yake kasancewanta a cikin wannan haɗakar wato zai funding wannan tafiyar zai za su, saboda duk wata tafiya kana buƙatar capital, wato kuɗi kenan. Wanda ke ita kuma Saudi, ita kuma Pakistan tana da sojoji jajirtattu wanda suka da suna yaƙi, tana da jiragen sama, kuma tana da nukiliya. Ita kuma Turkiya tana da masana'antu na ƙere-ƙere na zamani na kanta, kuma tana cikin NATO, sannan kuma tana da alaƙa da Amurka da sauransu. To, wannan kenan. A Egypt ita kuma ita ce wacce tafi kowace ƙasa ƙarfi a Afirka, tana da jajirtattun sojoji, tana da jiragen sama da sauransu. To, kun ga wannan tafiya kenan. Duk da wato irin wannan alaƙa a haɗaka ɗin, ƙasashe suna taka tsantsan. To, ita kuma Iran wato za ta iya shiga cikin wannan, amma akwai ƙalubale a yanzu haka. Shigan Iran zai wahala a wannan taho da Iran ta fito da matsayarta. Akwai wasu wanda suka fito suka nuna kokwantansu akan wannan yarjejeniya, akwai kuma wani bangare na Iran da suka nuna su ba su damu da wannan yarjejeniya da sauransu. To, amma shiga Iran, wato tambaya da aka dinga kenan particularly akan Iran, me yasa Iran ba za a bari ta shiga, ko kuma yasa Iran ba za ta shiga ba da sauransu. Iran za ta iya shiga, to amma kalubalen ita ce tsakanin Iran da Saudi Arabia da sauran kasashen Gabas ta Tsakiya, saboda wannan yaƙi da ake kan yi. Wato kuka lura, Iran tana zargin wannan kasashe sun hosting wato base base na America, sannan ita kuma su ma kasashen suna zargin Iran wajen kawo masu hare-hare. To, zai wahala a yanzu haka dai a ce Iran ta shigo cikin wannan tafiya saboda rashin wato da aminci da kuma amincewa da juna da sauransu, particularly Saudi Arabia da Iran. Mun ga attack da wato hare-hare da ita Iran take kawo Saudi Arabia. Mun ga kuma ita kuma Saudi Arabia, duk da ba cikin Iran ta kai attack ba, ta kai attack ne a Iraki, amma kuma ta kai attack ne a kungiyoyi wanda suke alaka da Iran. To, wannan abu wato in kuka lura, in kuka duba ga kuma Huti, kowa ya riga ya san Iran ita take backing din Huti, wato ita take supporting din Huti, kuma Huti suna kai wa Saudi Arabia attack, suna kai mata akan cibiya, duk da ita ma Saudi Arabia tana kai masa attack. To, amma kun ga wannan ba zai kawo rashin jituwa tsakanin Iran da kasar wato a Saudi Arabia. So irin wannan attack din, in ka ga kaman BRICS yanzu kuka gani, za ku ga cewa BRICS ba ta da ƙarfin da ya kamata saboda bambance-bambance na aƙida, bambancen siyasa, social da sauransu. Za ku ga cewa ƙasashe biyu wanda ba sa ga maciji suna cikin ƙungiya ɗaya, kun san wannan ƙungiya ba za ta tafiya sosai ba. Yanzu misali Saudi, na ba ku tarihin Saudi da Iran ne, abin da ya faru tun 1979 aka fara samun wani matsala, kuma matsalar ta faru akan aƙida, wanda ya zo manifesting siyasa ya shigo ciki, soja ya shigo ciki, ƙarfin iko da sauransu suka shigo ciki. To, yanzu dai wannan zai wahala Iran ta shigo cikin wannan tafiya. Za ta dai tana observing, tana duba ta ga yadda tafiya za ta kaya. Sannan kuma wato ita ƙasar Amurka akwai zance guda biyu. Wasu suna cewa Amurka tana sane da wannan, wasu kuma suna cewa a su wannan ƙasashe ne suka ga lalle fa a Amurka Wato lokaci yayi da za su daina dogaro da Amurka gaba ɗayansu, su fita su kafa ƙungiya tasu ta kansu da za su kare kansu, saboda wannan yaƙi da ya kwanan nan wanda aka riƙa harbo su, wato suka ga cewa wato abun ma mai wuya a ce ƙasa guda ɗaya za ta kare wannan region ɗin, ai abin yana da wahala. Sannan kuma a ce all the way ƙasa ta taho wajen kilomita 10,000 ta zo tana yaƙi a wani region, dole za ta ji jiki, kuma kuɗin da za ta kashe ba ƙaramin kuɗi ba ne. Ita kanta Amurka ta san da wannan. To saboda haka to super powers kaɗai suke da wannan power ɗin irin wannan abubuwa, irin America, Russia da China. Wanda ke mun ga China kwanan nan akwai abubuwa da suka so su taso tsakanin China da Taiwan, za mu bidiyo a kai, duk da abu ne ya faru daga kan atisaye da sauransu. Wasu abubuwa suna faruwa ne daga abu kalilan, wanda yake ita Taiwan ta akwai abin take cewa war game, wato wani atisaye da take yi don ta tauna tsakuwa. Ita ma China akwai wani atisaye da take don ta tauna tsakuwa. To wannan atisayen ya so ya wuce gona da iri, wanda ya so ya kawo rigima, duk da dai mun san an saba irin wannan. So wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda ke a wannan magana kuma na cewa ita Iran ta ce a biya ta compensation, wanda ke shi kuma Donald Trump ya fito ce shi ma a bashi, a biya su compensation, wato diya abubuwa da asararri da suka yi da sauransu na mutane da kuma dukiya. A inda mun ga kuma sauye-sauye da ita ƙasar Iran ta yi na kwanan nan, a inda aka canza wato a Mohammed Bagir Zolghadr, wanda yake shine sakatare na defense na ƙasar wato Iran, inda aka cire shi aka kawo Ibrahim Raisi. Ibrahim Raisi tsohon kwamanda ne a IRGC, shi kwamandan IRGC lokacin yaƙin Iran da Iraq na shekara 8, wanda yake kuma ya zo ya riƙe wurare daban-daban, ya riƙe Qatar, ya riƙe wurare daban-daban, kamar yadda shi ma wato shi ma Muhammad Bagir Zolghadr yake, duka sun yi IRGC, sun riƙe kwamandojin IRGC. To akwai wasu kalamai da shi Muhammad Bagir Zolghadr wato ya kalamai masu zafi, inda ya ɗau wasu matakai, ya faɗi condition ɗin da wato Iran take buƙata wajen wato a Amurka, wanda ake tunanin conditions ɗin sun yi tsauri da sauransu. Aka shigo da Ibrahim Raisi, sabon sakatare na defense na Iran, wanda yake kwararre ne, wanda ke tsoho ne, ya ƙware, ya san diplomasiya kuma ya san aikin soja da sauransu, wanda ake tunanin kun san irin wannan aiki. Shi yasa still ba a taba wato Abbas Araghchi ba. A fagen diplomasiya dole ka tauna kalamanka da sauransu, wanda ke duk ana sane. Wato a duk da dai shi Muhammad Bagir Zolghadr a mai da shi mai ba wa wato Khamenei shawara na musamman. Kuma akwai rahotanni da suke nuna cewa akwai abubuwa da aka riƙa yi ba a riƙa tuntuɓan Khamenei ba, wato Mujtaba Khamenei, wanda yake akwai zargin wannan. Da wato kun san akwai kaman camp biyu ne, akwai ɓangaren shugaban ƙasa, akwai ɓangaren shi Khamenei. Duk da dai ba za a fito a nuna muku ga abubuwa da yake tsakanin su ba. To amma kuma dama kowace system ta gaji irin wannan, a samu rift, internal rift, wato matsala a cikin gida da sauransu. To wannan dai abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake yanzu Ibrahim Raisi shine Raisi shine ya zama sakatare na defense na ƙasar Iran, shi kuma wancan amai da shi mai bawa shugaban Khamenei shawara ta harkar siyasa da sauransu. So wani abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake wannan abu zai iya kawo cikas. Wannan kalamai da shi Donald Trump ya zo ya faɗa cewa su ma a biya su diya, ita ma Iran din zai iya kawo cikas a harkar wato diplomasiya, wato ana so a kawo mafita ne wanda yake da sauransu. Duk da akwai demands, misali sauke wato takunkumi, wannan yana nan, a batun nukiliya, batun muzingiwa.